الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 2 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2026. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya ƙara tara fuskokinmu a wannan guri mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a kuma cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ya Allah, muna maka godiya da ka mana arzikin kaiwa wannan lokaci. Muna roƙonka kamar yadda ka ba mu ikon kaiwa wannan lokaci lafiya kuma cikin addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon yin aiki na gari a cikin wannan wata wanda zai kusantar da mu zuwa gare ka, wanda zai zama jagora gare mu zuwa ga samun gidan aljanna a ranar gobe kiyama. To, Bahaushe ya ce shekara kwana. Idan ka duba, wato ka dubi Ramadan ɗin da ya gabata, sai ka ɗauka tamfar shekaran jiya ne aka gama shi. Amma ga shi Allah cikin ikonsa har sabon Ramadan ya dawo, wanda shi ma a cikin kwanaki kaɗan, idan ana raye, za ka ji ana cewa Ramadana ya ƙare, Gobe sallah. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Mu wa Allah godiya, mu kuma ƙara gode masa. Bara da dama daga cikin ‘yan uwa, wato mun yi wannan azumi tare da su, amma wannan shekara gashi mun fara azumi ba tare da su ba, sun koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani dama dukkan wata rai da ka sani takan kewaya ne ta wataya gwargwadon iya lokacin da Allah ya ɗiba mata. Waɗannan rayuka da suka koma zuwa ga Allah, iya lokaci da Allah ya ɗiba musu kenan, iya kuma rayuwar da Allah ya ƙaddara musu kenan. Allah bai ƙaddare su kuma su kai wannan shekara don su sake ɗiban garaɓasar da ke cikin wannan wata ba. Kamar yadda mu ma a yanzu gashi dai an fara azumin da mu, la'alla na yau ɗin nan za a iya kaiwa ƙarshe da mu, ƙila gobe ba za a yi da mu ba, la'alla na yau ɗin ma ba za a kai ƙarshe da mu ba. Kafin faɗuwar rana ran wani ɗaya daga cikinmu zai yi halinsa, ma'ana zai fita ya koma zuwa ga mahaliccinsa Allah. Wannan saninsa na gurin Allah. Haka nan kuma idan muka samu daman kai azumin ma zuwa ƙarshe, ma'ana rana ta faɗi, ba lalle ba ne kuma mu iya kwana mu kai gobe, balle ma a ɗauki azumin gobe tare da mu. Kullum rayuwa ba ta da tabbas, koyaushe takan iya ƙwacewa, kowane lokaci takan iya tafiya, kowane lokaci akan iya rasa ta. Ba su da tabbataccen lokaci, ba su da kuma wani alama na musamman. Kowane lokaci kawai rayuwa ta ƙare, to sai tafiya. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. To gaskiya da dama daga cikin ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, sun buraci zuwan wannan wata mai albarka, sun buraci isowa wannan wata mai albarka. Wasu tun kafin zuwan watan da daɗewa Allah ya musu rasuwa, wasu kuma sai ana dab ma da shiga wata ɗin Allah ya karɓi rayuwarsu. Ba na mantawa, akwai wata baiwar Allah, matan wani ɗaya daga cikin makwabtanmu, ta fito daga cikin gida da guga za ta ɗibi ruwa a rijiyan da ke kusa da gidansu, ko kuma in ce kusan rijiyar ma dai a cikin gida kawai take duka. Ta ɗauko guga daga ɗakinta zuwa gurin rijiya, ashe daga wannan fitowan ba za a koma. Ta fita daga ɗaki, ta bar tsakar gida, bari in zo yanzu yanzu zan ɗan ɗibi ruwa ne a nan rijiya in su. Ashe wannan tafiyar ba ta dawowa ba ne. Dama Larabawa suna cewa likulli iftiraqin a likulli ijtima'in iftiraqun, wa laysa likulli ijtima'in, ko kuma wa laysa likulli iftiraqin ijtima'un. Likulli ijtima'in iftiraqun. Duk wani taro da ka gani, duk wani haɗuwa da ka gani, akwai rabuwa. Yanzu ba ga mu a nan ba, duk mun rabu, wani ya mutu, wani kuma wani dalili ya ɗauke shi a koma wani guri. Kai da kuma daga komawa wani gurin ba za ku ƙara haɗuwa ba sai a kiyama. Yace amma walaysa likulli iftiraqin ijtima'u, ba kuma kowane rabuwa ne kuma ake haɗuwa ba. Inda kaga an haɗu kan to za a rabu, amma idan aka rabu kuma ba lalle ne a haɗu ba. Za ka iya rabuwa da mutum yanzu minti 1, minti 2, minti 3, sai a ce maka shikenan kun yi rabuwa sai filin kiyama.
Wannan baiwar Allah tana zuwa rijiya ta zura guga don ta ɗebo ruwa. Daga zura gugan nan kawai sai aka fincike ta, sai aka ja ta. Sai wasu na cewa abin mamaki, kamar an ja ta, an ja ta ne mana, an ja ta ne. Me ya ja ta? Ajali. Me ya ja ta? Lokaci. Me ya ja ta? Tafiya lahira. Tana zura gugan har takalmin kafanta ma ko ɗaya daga ciki bata faɗa cikin rijiyar da shi ba. Don haka ta bar takalman a gurin, aka fisge ta da ita da gugan suka gangara cikin rijiya. Daga gangarawa cikin rijiyar nan, babu abin da aka fito da shi daga rijiyar sai gawanta. Daga nan sai kawai hidimar gawa, hidimar wanka, hidimar shirye-shirye na jana'iza, sai sallar gawa, sai rikiya zuwa kabari. Shikenan, an bar duniya. To kaga wannan shine ake ce maka mautul fuju'a, mutuwan gaggawa, mutuwan akke. Kun san mutuwan gaggawa rahama ce ga mutumin kirki mai aikata aiki na gari, amma mutuwar gaggawa ga mutumin banza alaman fushin Allah ne, alamar fushin Allah ne. To a taƙaice, ita wannan baiwar Allah ta buraci ta zo Ramadana, amma ba ta zo Ramadana. Baitin ita ma a kwanakin nan akwai waɗanda su ma suka koma zuwa ga Allah. To mu ma waƙa zalika ba mu sani ba, ko dai a kai ƙarshen Ramadana da ko dai kafin ƙarshen Ramadana rayuwar mu ta koma zuwa ga Allah, ma'ana mu mutu. To abin da muke roƙon Allah, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Mu Allah ya mana babban arziki, mu Allah ya mana babban ni'ima, mu Allah ya mana babban alkhairi da ya kawo mu wannan wata mai albarka, watan gafara, watan rahama, watan ‘yantawa daga wuta, watan da ake ninninka ayyukan alkhairi. In ka yi aikin alheri guda ɗaya, za a ninka maka shi, a ninka, a ƙara ninkawa, a ƙara ninkawa. Allah ne ya san iya adadin ninkin da za a yi maka. To abin da nake ja hankalinmu shine mu mori wannan wata, mu mori wannan dama. La'alla mu ma wannan Ramadan ɗin shine Ramadan ɗin ƙarshe a rayuwarmu. Daga shi ba za a sake Ramadan da mu ba. Kamar yadda wa'yancan da ba su san cewa ba za a sake maimaita Ramadan da su ba, za ka samu ma suna da ajandodi masu yawa kan Ramadan mai zuwa, amma ina, Ramadana ya zo babu su, sun koma zuwa ga Allah. Yanzu babu abin da yake tare da su a can sai aikinsu da suka gabatar na alkhairi. In sun gabatar da aikin alkhairi, masha Allah. In ba su gabatar da aikin alkhairi ba, sun cuci kansu, sun yi wa kansu. To ina jan hankalinmu tun dama ba ta ƙwace mana ba, don za ta ƙwace. Ina jan hankalin dukkan musulmi a ko'ina yake a duniya, wadda wannan sautin nawa, wannan saƙon nawa yake isa zuwa gare shi, cewa ya yi gaggawa, ya yi maza-maza, ya yi hanzari, ya yi aiki na gari, ya yi hanzari ya aiki na gari, don shi aiki na gari ba a jinkirinsa. Bahaushe na cewa wai gaggawa aikin shaiɗan ne. Eh, gaggawa aikin shaiɗan ne a wasu abubuwa, amma a gurin aikin alheri gaggawa ba aikin shaiɗan ba ne. Allah ma ya nemi amma ya gaggawa, ai gaggawa saboda aikata aikin alheri, don baka san yaushe mutuwa ta zo maka ba. Kamar yadda muka faɗa a baya kaɗan, ba ta da takamaiman lokaci, ba ta da takamaiman ko takamammiyar alama. In ta zo kawai kowane hali ne za ka tafi. Lafiya kake? A baka lafiya? A a gida kake? A a kasuwa kake? A a ofis kake? A a gona kake? A ko ina kake, kawai tana zuwa za ka tafi. To wannan ni'ima da Allah ya mana ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah, muna gode maka. Saboda haka mu tashi mu yi aikin alheri.
Wannan wata ce mai daraja, mai albarka, mai alkhairi, shugaban watanni gaba ɗaya, wanda wannan watan Alƙur'ani ɗungurungun ɗinsa a cikinta aka saukar. Ɗungurungun ɗin Alƙur'ani an saukar da shi a cikin wannan watan. Ka dubi falala da matsayi da kima da daraja da martaba irin na Alƙur'ani. A cikin yaushe aka saukar? A cikin wannan wata aka saukar, wannan wata na Ramadan. Wannan shine mafi alkhairi akan dukkan sauran watanni da ka sani. Wannan abu ne da ya kamata kowa ya yi himma ya ci moriyan wannan watan gwargwadon iyawarsa, kowa da gwargwadon daman da Allah ya bashi, kowa da gwargwadon ikon da Allah ya bashi. Wani ba zai yi kaman wani ba, wani bai kai wani ba, wani ya ɗara wani, wani kuma ya gaza wani, amma kowa ya yi gwargwadon iyawansa wajen aikin alheri, domin kwana kaɗan za ka nemi Ramadan ka samu babu shi. Don Ramadan kwanakinsa ba su da yawa. Da Allah ce ɗan kwanaki ne kidayayyu. A cikin duk watannin duniya da ka sani, babu watan da kwanakinsa suke saurin tafiya irin Ramadana. Dan ma Allah ce ayyaman ma'adudat, ‘yan kwanaki ne kidayayyu, ba su da yawa, in ji Allah. Ka lura, idan aka ce maka an shiga Ramadana, ba ya mun kama azumi ɗaya ba, to kwana kaɗan idan muna raye za ka ji an kai 10, kwana kaɗan za ka ji an kai 20, kwana kaɗan za ka ji ana ce maka yau fa ana goman ƙarshe, ka ji ana cewa gobe sallah, shi ke na Ramadana ya tafi kenan, sai wata shekara kuma ga mai nisan kwana. To wa'annan 'yan kwanaki ƙalilan da ba su da yawa, don Allah mu yi ƙoƙari wato mu ci moriyansu wajen aikace-aikacen alkhairi. Aikace-aikacen alkhairi suna da yawa. Shi azumin karan kansa aikin alheri, karatun Alƙur'ani aikin alkhairi, yawaita azkar aikin alkhairi, sulhunta mutane aikin alkhairi, kyautatawa iyalai a cikin gida aikin alheri, kyautatawa abokan zama aikin alkhairi ne, ciyarwa aikin alkhairi ne, sadar da zumunci aikin alkhairi ne, ƙiyamun laili aikin alkhairi ne, da sauran aikace-aikace suna nan da ake buƙata mutum ya saboda ya ci moriyan wannan wata, wanda wannan wata daga cikin darajar da Allah ya mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, wanda hadisin ya tabbatacce, wanda aka samo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah ce idan Ramadana ya zo, ana buɗe kofofin aljanna, sa'annan ana kulle kofofin wuta, sa'annan ana kama kangararrun sheɗanun masu taurin kan aljanu a ɗaure su don kar su ɓata wa bayan Allah ayyukansu da suke gabatarwa na ibada a cikin wannan wata mai albarka, wata Ramadan. Sa'annan wannan wata ana ‘yanta bayi da yawa wanda da laifinsu ya kai ga su tafi jahannama zuwa ga aljanna. Sa'annan ana buɗe kofofin aljanna gaba ɗayansu, sa'annan ana rufe kofofin wuta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma na karɓan addu'a a ciki. Saboda haka kar mu yarda mu yi wasa da damar da muka samu. Dama babban abu ne. Shi yasa Allah ke gwada mana muhimmancin dama, muhimmancin samun wuri, ko muhimmancin samun lokaci, ko muhimmancin moran damar da mutum ya samu. Saboda haka Allah wasu gurare a cikin Alƙur'ani sai gana rantsuwa da zamani. Wani
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر.
Na'am.
إن الإنسان لفي خسر.
Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamani, ina rantsuwa da zamani. Innal insana lafi khusr, lalle jinsin Mutum, jinsin ɗan adam yana cikin hasara. Amma da me aka rantse? Da zamani. Me yasa Allah ya rantse da zamani, ya rantse da lokaci? Da a gwada maka muhimmancin lokaci da fa'idar lokaci da matsayin lokaci. Kar ka bar lokacin ka tafi a banza baka ci moriyarsa ba. Kar ka yarda damar da kake da ita ta tafi ba tare da ka ci moriyarta ba. Shi yasa Allah yake rantse mana da zamani. Allah baya rantsewa da abu face don ya gwada mana muhimmancin wannan abu. Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki yakan rantse da hantsi, wani gurin Allah yakan rantse da dare. Duk wannan ana rantsewa da su ne saboda gwada maka muhimmancin lokaci. Kar ka ɓata lokacinka a banza, ba abin da kake sai surutu, ko sai gulma, ko sai annamimanci, ko sai danne-dannen waya, ko sai chatting, ko sai hawa abin nan social media, ka yi kalle-kalle da ba su dace ba, ko taɗin banza a bakin titi. Duk wannan kana cutar da kanka ne. Inda za a kwatanta maka asarar da kai na wannan lokacin, sai ka ɗora hannunka aka ka dinga kuka kana kururuwa. Saboda lokaci ya tafi maka a banza, kuma za a tambaye ka akan lokacin. Ga hadisi da ya tabbata a Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tazalu qadama abdi yawm al-qiyamah, diga-digan bawa ba za su gushe ba ranar gobe kiyama nan da nan, hatta yus'ala an arba'in, har sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Za a tambaye shi game da rayuwarsa a cikin me ya ƙarar da rayuwa. Sai da rayuwar ka ƙarar da ita a aikin banza. Ga Ramadan ya zo, je ka karanta Alƙur'ani kaki, je ka yi ƙiyamun laili kaki, je ka ambaci Allah kaki, kai abin da ya kamata na ibada kaki. Kullum a me kake? A aikin banza, sai taɗin ƙwallon ƙafa a bakin titi, sai taɗin gwarazan ƙwallon ƙafa, sai jajanta wa juna akan rashin cin wata kulob na ƙwallon ƙafa. Amma fi yawa daga cikin abin da 'yan samarinmu, 'yan matasanmu suke fama da shi kenan, ɓata lokaci. Yanzu kawai sai ka ji mutuwa ta girbe ka, sai dai ka tsinci kanka kawai a kabari, ko baka aikin alheri ba, to ka yi asara. Saboda haka lokacin kan nan da ka gani kake barin sai yake tafiya a banza, sai an tambaye ka game da shi. To don me yake wasa akan abin da za a tambaye ka akai? In ba ka tafiyar da rayuwar a aikin banza, in aka tambaye ka dole za ka ba da amsa da ka tafi da shi. Ba ka yi wa Allah ƙarya ba. Ka ne ka je kana hira na banza, kana wasan banza, kana taɗin banza, kana gulma, kana annamimanci, kana kinibibi, kana wani abin da bai dace ba. Ka je ka ce wa Allah sallah kake yi, ƙarya kake, baka isa ba. Ko ka je ka ce karatun Alƙur'ani kake yi, wane kai? Ko ka je ka ce azkar kake yi, wane kai? Baka isa ka yi wa Allah ƙarya ba. To don haka lokaci da ka gani aka baka ɗin nan, ka ci moriyar lokacin. Wata rana wani ne ba kai ba, wata rana wani ne ba kai ba, an mance da kai ma, kana can kai kasan da me kake fama a kabarinka. Yanzu dai wanda suke makabarta suke kwance, mun san me suke fama da shi? Ba mu sani ba. Mu dai mun kai su makabarta, an musu sallah, an binne su, an dawo an bar su. Babu wanda ya san halin da suke ciki sai Allah da ya halicce su, sa'annan kuma sai su. Don su suna sanin halin da suke ciki. In daɗi suke ji sun sani, ‘yan wahala suke sha sun sani. To abin da yake jawo jin daɗi shine aiki na gari. Abin da yake jawo rashin jin daɗi kuma shine mummunan aiki. Ramadan ɗin ya zo ma, duk da haka baka dakatar da aikin da kake na sharri ba, ka cika cikakken asarar ne. Ka sani cewa kamar yadda aikin alheri a cikin Ramadana ake ninninka ladansa, to ka sani haka nan kuma in ka yi aikin asha a cikin Ramadan ma, girman laifin ya fi laifin da za ka yi wajen Ramadana, saboda alfarman da Allah ba wata. Saboda haka kowa ya je yawa kansa karatun ta nutsu, kuma ya tambayi kansa. Kai namiji tambayi kanka, ke ma mace tambayi kanki, menene alaƙar da ke tsakaninki da ubangijinki? Shin kina ci gaba da aikin alheri ne ko kuma kina ci gaba da aikin sharri? Wanda ya aikata aikin sharri zai gani, wanda ya aikata aikin alheri zai gani. Wannan dai wata Ramadana dai wata cibiyar kasuwanci ne na wato wanda a nan za a baza kolin Samun gidan aljanna. In ka yi, ruwanka, in baka yi ba, ruwanka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi aiki na gari, mu yi ƙoƙari mu yi aiki na gari, kuma mu yi umarni da yin aiki na gari. Mu yi, sa'an nan kuma mu umarci wasu ma su yi. Sannan mu ƙara zama masu sassauci, masu ahuwa wa juna, masu yafiya wa juna, masu rangwantawa juna, masu tausayawa juna, masu jin kan juna, kamar yadda Allah yake mana rahama. Mu ma Allah yakan mana rahama, yakan tausaya mana. Mu ma da mana wajibi mu zama masu tausaya wa ƴan uwanmu kamar yadda Allah yake tausaya mana. Saboda haka muna wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka na Ramadan. Muna ƙara kuma jaddada godiya gare shi, muna kuma addu'a ga duk waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah musu gafara. Ubangiji ya yafe musu, Ubangiji ya ba su aljanna. Ubangiji kuma ya yafe musu kurakuransu, Ubangiji ya yafe musu laifukansu. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa mu ci moriyar rayuwar da muka samu, damar da muka samu kar ta tafi a banza ba tare da mu aiki na gari ba. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan wata Allah ya farlanta muku azuminsa. Azuminsa farilla ne, wajibi ne akan kowa matuƙar ba wata darura ce ta hau kansa ba. Sannan annabi ce ni kuma na sunnanta muku yin qiyamul laili a cikinsa. Na sunnanta muku yin qiyamul laili a cikin wannan wata mai albarka, wata Ramadan, shine ake sallan tarawihi, ake qiyamul laili. Ba wai kuma iyakarsa ne kawai aka ce ai qiyamul laili ba, amma an fi yawaita yin qiyamul laili a cikinsa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ƙarfafa bayani kan qiyamul laili a cikinsa. Da haka mu yi ƙoƙari wajen qiyamul laili, mu rage lalaci, mu rage son jiki, sannan mu daure mu jure, mu ƙara daurewa, mu ƙara jurewa domin cin moriyar wato wannan wata mai albarka da Allah Maɗaukakin sarki ya mana arzikin kaiwa. Ina son in yi kira zuwa ga 'yan kasuwa. Ina mai kira zuwa ga 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, musamman a cikin wannan wata. Da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu musulmai za ka samu sun shirya hajar kasuwarsu wadda musamman za su ci ta ne a cikin watan Ramadana. Idan Ramadan ya kama, to lokacin za su ƙara wa kayayyaki na masarufi farashi. Na ce kayan masarufi ba ina nufin abinci kawai ba. Akwai kayayyaki da yawa da ake da buƙatar su. Akwai buƙatar yadi, akwai buƙatar takalmi, akwai buƙatar hula, da dai sauran ababai da yawa bayan abinci. To duka waɗannan kayayyaki na kasuwa, da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu idan Ramadana ya zo, to lokacin kuma suke ƙara gallazawa al'umma wajen ƙara musu farashin kayayyakin da za su saya. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi ku lokacin da Allah yake rahama, lokacin da Allah yake gafara, lokacin da Allah yake sassauci, lokacin da Allah yake jin kan bayansa, lokacin da Allah yake ‘yanta bayansa ma waɗanda laifinsu ya kai su su tafi jahannama zuwa aljanna, ko kuma a lokacin kuke azaba? A lokacin kuke azaba? A lokacin kuke azabtarwa? A lokacin kuke gallazawa? A lokacin kuke takurawa? To ku tausaya kamar yadda Allah ya tausaya muku. A sanadiyar tausayawa za ku yi, ku sassautawa bayan Allah, a sanadiyar haka Allah zai sanya wa arzikinku albarka.
Allah zai ƙara yalwata arzikin naku, Allah zai ƙara buɗe arzikin naku, don yalwata wanda buɗawan na Allah ne. Duk wani wanda ka gan shi da arziki, billahi allazi la ilaha illa hu, ba wayonsa ba ne, ba kuma dabararsa ba ne, ba kuma iyawansa ba ne, ba kuma tattalinsa ba ne, ba kuma gwanintansa ba ne. Wallahi Allah ne yake bashi, Allah ne yake bashi. Saboda haka, don Allah nan wanda shi ne yake baku, ku ji tsoron Allah da shi ke baku, ku tausaya wa bayan Allah kamar yadda shi Allah ya tausaya ya baku. In kuma kun ki tausayawa bayan Allah, to kuma Allah ba zai tausaya muku ba. In kun ki tausaya bayan Allah, kuma Allah ba zai tausaya muku ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yarhamun nasa, duk wanda baya tausaya wa mutane, la yarhamuhullah, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. A wani hadisin, man la yarhamu la yurhamu, duk wanda baya tausayawa shi ma ba za a tausaya masa ba. Ba ka sa farashin kaya yayi yawa ba, kana nufin za ka yi kuɗi, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka gallazawa bayan Allah, suna siya suna mita suna Allah wadare. To kai kuma sai ka gama tara kuɗin, sai Allah ya ɗora wa dukiyar da ka tara ɗin bala'i, sai ka kasa sanin ina ma ka tafi da dukiyar. Ko bayan an tara dukiyar a ce wani naka baya da lafiya, jinyarsa na buƙatar ₦1,000,000, wani ma ya kwanta ba lafiya yana buƙatar ₦500,000, wani ma ya shiga hali kaza kaza. To sai ka ga Allah ya kawo wata fitina wannan kuɗi ɗin, kuɗin sai su tarwatsewa. Kai ma baka tausaya ba, baka rangwanta ba, baka agaza ba, baka jin kan ƴan uwanka ba kamar yadda Allah yake maka jin kai. To da yawa akan samu irin wannan matsala. Idan ka yi haka, kai ma sai Allah ce to shikenan, tunda har ba za ka tausaya wa bayina ba, to ni ma na janye taimakawa da nake maka, na janye tausayawa da nake maka. Kai ma ɗanɗana da halinka, ka ɗanɗani halinka. Saboda haka gaskiya ɗan kasuwa ku ji tsoron Allah. Da yawa idan Ramadana ya zo, watan da Allah yake rahama, watan da Allah yake gafara, watan da Allah yake ‘yanta bayi daga wuta zuwa aljanna, watan da Allah yake karɓar addu'a, watan da Allah yake ninninka ayyukan alheri, ko kuma a wannan lokacin ku kuke azabtar da bayin Allah. To ku ji tsoron Allah, ku sani cewa arziki innan na Allah ne, Allah kuma shine mai azurtawa. Tsanantawa kuma ba ita za ta sa Allah ya azurta ku ba, rangwantawa shine zai sa Allah ya buɗe arzikin ku ta yi albarka. Ku sayar kaɗan, ku samu ɗan kuɗi kaɗan, sai kuma Allah ya sa wa kuɗin albarka. In kuma kun ki sai ku sayar da kuɗi mai yawa, sai kuma Allah ya kwashe albarkan kuɗi. Ga tarin kuɗi amma Allah ya kwashe albarkarsa. Wannan kira ne zuwa ga dukkan 'yan kasuwa na kowane irin nau'in kasuwanci da ɗan adam yake buƙata, musamman musulmi a kuma wannan wata. Allah ya sa wannan sako ya kai zuwa gare ku. Allah ya sa kuma saƙon ya muku amfani, ya zama kun ji shi kuma kun ɗauke shi za ku yi amfani da shi, ba ya zama kun ji kuma kun yasar ba. Saboda wani idan zuciyarsa ta riga ta ta'allaka da abu, ko da an masa nasiha, nasihar ba za ta yi mishi amfani ba. Yana son sai ya cimma burinsa, sai ya cimma manufarsa, sai ya kai ga abin da yake so. To kuma kaiwa ga inda yake so ɗin nan Allah ne ke kaiwa. Allah ta'ala ya sa wannan nasiha ta yi mana amfani baki ɗaya. Sa'annan hatta su ma gwamnatoci ko masu mulki, su ma muna masu jan hankalinsu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su dubi girman Allah, su dubi darajan Allah, su dubi matsayin Allah, su ranguntawa bayan Allah. Dukkan wani nau'i na tsanantawa su yi ƙoƙari su sauƙaƙa shi wa talaka, su yi ƙoƙari su sauƙaƙa shi Wa talaka, dan talaka ya samu daman yin azumin watan Ramadana a cikin annashuwa, a cikin hutu. Wannan kira ne zuwa ga masu mulki. Mulkin nan kuma tun daga sama har ƙasa, duk wanda yake da wata dama da zai iya wato iya bayarwa don samun sassauci wa talaka, to ya ba da wannan damar. Allah ya san sakai da zai masa. Sannan ina kira zuwa ga masu hannu da shuni, mawadata, da Allah ya ba su dama, da Allah ya ba su wadata, su taimaka wa bayan Allah da ba su da ƙarfi. Domin a yanzu da muke magana, za ka samu akwai wani, yanzu ba gashi ana azumi ba, to wallahi za ka samu ko mudun shinkafa ɗaya ba shi da shi a gidansa. Wadda in yamma ta yi za a sarrafa a gidansa da shi da ‘ya'yansa su samu abin da za su sa a bakinsu a matsayinsu na masu azumi. Shinkafa dai wannan, ba ma batun ko lemu ko dabino ko ɗan wani abun nan ba. Shinkafa dai zallanta, kai na ma kai nesa, mudun garin masara wallahi akwai wanda ba shi da shi yanzu. Kuma za ka samu wasu dama daga cikin mawadata sun sani, ba za su taimake shi ba, ba za su agaje shi ba. To ciyarwa ana buƙatar ta sosai a cikin wannan watan. Ciyarwa yana da girman lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, yana da girman matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Talakan da ke tattare da kai da ka sani, taimake shi. Sannan zan ja kunne ga wasu da yawa daga cikin mawadatan, akwai abin da suke, sai ka samu sun san akwai talaka. Za ka samu talakan ma ɗan uwansu, kuma ɗan uwansu ne na jiki, kuma ɗan uwansu ne na kusa. Sun san ba shi da cin yau balle na gobe, amma za su ɗauki wannan abin da suka mallaka ko abin da Allah ya ba su ɗin su kai wani guri daban, ba tare da sun ba shi wannan ɗan uwan nasu da yake da alaƙa da su ba. To wannan kuskure ne babba. Ka fara ba ɗan uwanka da ke kusa da kai, ki fara ba ƴar uwanki da ke kusa da ke, ku fara ba ƴan uwanku da ke kusa da ku, kafin idan ya wadace su sai ku kai wasu wanda ba waɗannan ba. Amma na kusa na jin yunwa kuma an ɗauka an kai wani nesa, kaga wannan ba a hikima ba. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon iyawarsa. In na ce masu hannu da shuni, ba ana nufin kawai sai wani can babban mai kuɗi ba. Kowa a cikinmu a nan akwai gwargwadon ikon taimakawa da Allah ya bashi. Misali, a ce ni Allah ya bani iko zan iya taimakawa wanda nake tare da shi na mudu ɗaya, sai in taimake shi da wannan mudu ɗayan. Kuma Allah yana son irin wannan kyautan ma, shine juhudul muqilli, juhudul muqilli, ƙoƙarin wanda ba shi da shi. Ɗan rabin mudu ne ba shi, kai ɗan gwangwani biyu da kake da shi ma ba shi. Da yunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. In Allah ya sare maka, duk abin da Allah ya sare maka bayar. Inda yawa ne ka samu, bayar. In kaɗan ka samu, bayar. Kai ko da ƙwallon dabino guda ɗaya ka samu, bayar. Kar ka ce to ai ana magana, ai mawadata ake magana, banda ni. Har da kai ake magana. Kai ma in kana da hali, gwargwadon halinka, a ɗan dabino ne, bayar. Kar ka yadda wannan wata ta wuce ba tare da kayi aikin alheri wanda za ka samu aljanna gurin Ubangiji ba. Kar ku manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mimbari mai matakala uku. Annabi ya hawa matakalan farko ya ce amin, ya sake hawa na biyu ya ce amin, ya sake hawa na uku ya ce amin. Can sahabbai suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah, ka hawa matakalan farko ka ce amin, ka hau na biyu ka ce amin, ka hau na uku ka ce amin. To inda ka ji mutum na cewa amin, addu'a aka yi.
Mu ba gane addu'a ba, amma annabi mun ji kana cewa amin amin, addu'a ne ake yi ya Rasulullah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai amin inda kuka nake faɗa ɗin nan, mala'ika Jibrilu ne yake addu'a. Sai ya ce mu in ce min in ce amin. Daga cikin addu'ar akwai addu'ar cewa duk wanda Ramadana ta zo har ta wuce bai yi aikin da ya shiga aljanna ba, a Allah ka yi nesa nesa da shi. Sai ce Annabi Muhammad ka ce amin, sai Annabi Muhammad ce amin sallallahu alaihi wasallam. Haka mala'ika Jibril dinga yin addu'a, annabi na cewa amin. To kaga wannan addu'ar fa ba za ta tafi haka nan ba. Wannan addu'a ba za ta tafi haka nan ba. An mala'ika Jibril ne ke addu'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa amin. To saboda haka mu yi iya ƙoƙarin mu, iya iyawanmu. Allah bai sa muka zama daidai ba, kowa ya iya iyawansa, iya iyawansa. Dama ce, wata rana kuma babu ita. Dama ce, wata rana kuma ta gushe. Dama ce, wata rana kuma za a rasa ta. Kullum muna ƙoƙarin tattali wa kanmu saboda tafiya lahira. Wallahi, musamman a wannan zamani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yace kiyama ba za ta tsaya ba hatta yaksura mautul fujua, har sai mutuwan gagga, wato mutuwan akki ya yawaita. Hadisin annabi ne, kuma hadisin ya tabbata. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai mutuwan afke ta yawaita. Yanzu yanzu ka ji wani ya mutu, yanzu yanzu ka ji wance ta mutu, yanzu yanzu ka ji wani ya mutu, yanzu yanzu ka ji wance ta mutu. Kana mutuwan nan fa taka ta ƙare. Wallahi taka ta ƙare, taka ta ƙare. Ana kai ka kabari shikenan. Mutanen gidanka daga wannan gurin sun sallame ka, ka sallame su. Wanda suka kai ka sun sallame ka, sun kama hanya sai ina? Sai dawowa gida. Sa'ilin da za su dawo ma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum yana jin khafqa, wa innahu la yasma'u khafqa ni'ali. Shi wanda yake mamacin da aka sa shi a kabarin yana jin ma ƙaran tattakin takalmin waɗanda suka kai shi makabarta ɗin, wanda suka kai shi kabari ɗin suka binne shi. Amma ba hannun ya fito ya bi su. Mala'iku za su shigo cikin su zaunar da shi. A ranan babu abin da yake amfanarsa sai me? Sai aikin alkhairi. Saboda haka Allah ya ce mu yi gaggawa, maza maza mu aikata aikin alkhairi, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani, Allah yake cewa wasari'u.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
A wani wurin Allah madaukakin sarki ce wasabiqu.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa, ku yi sauri zuwa ga neman wata gafara daga gurin Ubangijinku. Wa jannatin, da kuma aljanna wanda arduha samawat wal ard. Faɗinta ya kai kamar faɗin sammai da ƙasai. Kamar wani mai tambaya ya tambayi Allah ne, Allah, wannan aljannar da aka sifanta mana ita, aka ambata mana ita, ya Allah, wasu mutane ne aka tattala wannan gidan? Suwa masu samun gidan? Sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin. An tattala aljannan ne ga masu tsoron Allah. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, sune wanda suke ce da dukiyarsu Yayin da suke cikin matsatsi, baya hana su su dan mutsuro komai kankanci su sama wani. Sannan in ma suna cikin yalwan, duk dai suna taimakawa gwargwadon halin da suka tsinci kansu. Yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i. Sai Allah ya ce wal kadhimin al ghayz, kuma suna haɗiye fushi. Wal afina anin nas, suna kuma wa mutane afuwa. In aka masa abu, suna iya haɗiye fushin fusata su da aka yi, kuma suna wa mutane afuwa. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka sanya mu cikin masu kyautatawa. Kaga ana Allah ya ce ai gaggawa zuwa ga aikata aikin alkhairi. A wata ayan kuma Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi tserereniya, ku yi rige-rige zuwa ga neman wata gafara daga gurin Ubangijinku. Ba wai rige-rige inda gasar zuwa ga tara duniya ba ne, wanda muka koma cikin mu a yau. Duk gasar mu akan me? Tara duniya. In kaga muna tsere-tsere, muna gasa, to aksari akan duniya ne. Wani ya gina kataɓariyar gida, ni ma ina son in gina irinta. Wani na hawa babbar mota, ni ma ina son in dinga hawa irinta. Wani ya auri mata kaza, iri kaza, nau'i kaza, har guda huɗu, ni ma ina son in auri irinsu. A'a, wani ya buɗe wata babbar plaza, ni ma ina son in buɗe irinta. Wani ya yi kaza kaza kaza, ni ma ina son irinsa. Amma aksari tserere ne a aikin duniya. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Amma inda ya kamata ku yi tserere ne a wajen aikin alheri, haka haka magabata suke, haka sahabbai suke tsere tseren su wajen aikin alheri, ba wajen tara dukiya ba, ba wajen gina manya-manyan gidaje ba, ba wajen hawa manya-manyan motoci ba, ba wajen buɗe wasu manya-manyan kasuwanni ba, ba wajen wani abun nan ba. Ina suke tserereniya? Wajen aikin alheri. Kamar yadda Allah ya ce ku yi gaggawa, ku yi tserereniya, ku yi sauri, ku yi tsere-tsere ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga neman wata gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma aljanna, arduha, wanda faɗinta ka ardis sama'i wal ardi, kaman faɗin sama ne da ƙasa. An tattala ta ne uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli. An tattala ta ne ga wanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Allah ka samu na cikin su. A wani gurin kuma Allah sake cewa ku yi tserereniya wajen aikata ayyukan alkhairi. Sa'annan bayan Allah na ƙwarai, jama'a, Allah ya yabe su da cewa suna gaggawa wajen aikata ayyukan alkhairi. Da haka mu yi tsere-tsere wajen aikin alheri, ba tsere-tsere wajen wani abu daban ba, a wajen aikin alheri, don shirya wa rayuwarmu ta gaba, wadda ba mu san ranan, wato ba mu san ranan ƙarewar rayuwar ba. Wallahi tallahi, rayuwarka da rayuwata tana cikin haɗari. Rayuwar tana cikin haɗari saboda ka waye gari baka san yaushe zaka mutu ba. Kamar da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora hannunsa akan kafaɗan Abdullahi bin Umar, ya ce in ka waye gari, fala tantaziril masa'a, kar ka jira yammaci. Haka nan kuma idan ka kai yammaci ma, fala tantaziril sabah, kar ka jira safiya. Ci ka lissafa kanka daga cikin matattu. To don haka karatunmu ta yau ta zama, ko karatunmu na yau ya zama kamar muƙaddima ne da bayani ne kan abin da ya shafi wato himma wajen aiki na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Himma wajen aikin alkhairi a cikin wannan wata mai albarka, wanda a cikinsa ake samun wani dare ma wanda daren ya fi alkhairi sama da wasu watanni guda 1000. Ya fi alkhairi fa sama da watanni 1000, wanda wannan dare a ina ake samu ne? A cikin wannan watan. To kaga mu zage dantse, mu dage, mu yi tsayin daka, mu yi tsayin daka wajen me? Wajen aikin alkhairi a cikin wannan wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama karan kansa, wanda Allah ya gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa da ma abin da ya jinkirta. Annabi yana certificate ɗin aljanna.
Amma ni da kai duka babu wanda ke da certificate ɗin aljanna, babu. Amma da haka Annabi bai samu zama ba. Idan Ramadan ta kama, Annabi na ƙara himma da tsayuwa akan aikin alheri da ibada a cikin wannan wata. To ina kuma gani da kai da ba mu san menene matsayin mu ba, ba mu san menene matsayin mu ba. To saboda haka, don Allah, don Allah, don Allah, ɗan uwa, mu yawaita aikin alkhairi, ciyarwa mu yawaita, ziyaru, wato ziyara ziyara mu yawaita. Ka sa akwai tsakanin wani da wani ba zaman lafiya, a sulhunta. Tsakanin wance da wance akwai yanke zumunci, a sulhunta. Tsakaninka da wani an daɗe tsawon lokaci ba a ziyartar juna, akwai gaba, a sulhunta. Sa'annan kuma ibadu ka yawaita su don la'alla su zama su ne na ƙarshenka a wannan Ramadan ɗin. Bi ma'ana ba za ka sake samun daman yin ibada a cikin wani Ramadan mai zuwa ba. Sannan ina kira ga masu aikin asha, ku ji tsoron Allah, ku daina. Wannan wata ne na alkhairi, wata ne kuma da ake neman alkhairi, wata ne kuma da Allah yake son mutane su samu alkhairi. Kowane lokaci Allah yana son mutane su samu alkhairi, amma Allah ya fi kwaɗaitar wa mutane samun alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Ka nisanci aikin sharri. Gulma ba naka ba ne, annamimanci ba naka ba ne, giba ba naka ba ne, sata ba naka ba ne, sara suka ba naka ba ne, bandit ba naka ba ne, sace kuɗin al'umma ba naka ba ne, karkata hakkin mutane zuwa wani guri ba naka ba ne. Ya zama aikinka aikin alheri, ya zama aikinka aikin alheri, biyayya wa Allah, da'a wa Allah, kyautatawa bayan Allah, istighfari, karatun Alqur'ani kamar da muka faɗa a baya, nisanci zina, nisanci ƙarya, nisanci giba, nisanci munafurci, nisanci yaudara. Duk wani abin da ka sani na asha wanda Allah ya hane ka daga gare shi, to ka gudu, gudu ka bashi, ka tare wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka nemi gafaransa. Tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi qiyam na Ramadan, ya tsaya yayi sallah a cikin Ramadan ɗin nan, yayi da'a wa Allah, yayi biyayya wa Allah, kuma yayi haka din yana mai imani, wato ya haka din dan imani, sannan kuma dan neman samun lada a gurin Allah, to wannan mutumin an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki, yanzu kaga a cikin Ramadan ɗin nan ana iya samun wasu sun zo da sunan sallah na tarawihi, ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza, ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza, amma sai ka samu ana sallan tarawih suna can suna hirarsu a gefe. Wani lokaci har akan kama wasu ma a gudu da su. An zo ana kiyamun lalle, ana bautan Allah, kai ka koma gefe da budurwa kana hira. To kaga wannan dama iskanci kawai ka zo kenan, ba ibada ba. Ke ma duk budurwa ko bazawara da zaki zo daga gida, kin taso da sunan zaki zo sallah, kin rataye sallaya, kina zuwa ki ɓoye sallaya a hijabi, ku koma jikin garu kuna ta hira da wani shashasha. To wallahi ke ma baki da kunya, baki da kunya, ku mutumiyar banza ce ki. Ku zo ibada, ku zo ku yi ibada, watan ibada ne. Kar a zo ibada amma ibada ce aka zo da sunan ibada a baki, amma ba ibada ba ne da gaske a zuciya. Kuma kana samun wasu ma sun zo sallan tarawihi, musamman daga cikin mata, sai ka samu su ba sallah ne ma damuwarsu ba. Ana sallah suna ta hira da samarinsu. Ana sallah sun hana masu sallah sallah, sun hana masu ibada ibada, sun hana su kwanciya hankali, su ba su yi ba kuma su ba su bari aka yi ba. Kuma a cikin wannan watan har ta tafi a haka, wallahi in kuka tafi a haka kun yi asara. Watan da ake neman gafara, ake neman albarka, ake neman alkhairi, amma kuma ku zo Ko ɗin ba ku samu alkhairin mu kuma kun takura wa suna muku Allah ya isa. To wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan wata ne na ibada, shi yasa na gina da muhimmanci. A madadin mu fara tafsiri kai tsaye, sai ce ya kamata in gabatar da wannan muƙaddimar a taƙaice don tana da muhimmanci. Na'am, tana da muhimmanci. Don haka don Allah mu kula da wannan. Sa'annan ina jan hankali ga su ma ‘yan uwa masu jan sallan tarawihi. Su ma sako zuwa ga masu jan sallan tarawihi. Dan Allah a ɗan dinga rangwanta wa mutane. A gaskiya ne, a ɗan dinga rangwanta wa mutane. Saboda yanayin da muke lafiya sun yawa. Amin. Wani ba lafiya, ƙafarsa na ciwo, wani kuma yana jin fitsari. In aka ja shi ɗin nan, wani ma sai ya fitsari a wandonsa kafin ya fita. Sannan kuma wani a lokacin da ya daure zuwa sallan tarawihi ɗin, bayan ya sallan tarawihi ɗin zai tafi faka-faka. An gane? Zai tafi wata ‘yar hidimarsa ta neman ɗan abinci. To kai kuma malam ka je ka riƙe mutane a sallah, ka karanta shafi ɗaya da rabi, gaskiya yana yin yawa. Ina fata mu sassauta. Mu sassautawa bayan wani yana son ya zo ya sallah, in tana irin wannan jaɗin mu zai zo. Dan Allah yassiru wa la tu'assiru. Kuma bashiru wa la tunaffiru. Ku sawwaka yawa kaji, saboda sun ji an ce a rage sallar tarawih suna na yan samari, ko ba haka ba ne? Yassiru wal ainda ta irin ku ne sai in ce a dinga jan shafi huɗu huɗu. Amma akwai dattawan mu ne waɗanda suna ƙoƙari, suna son ibada, suna son ladan, amma in ana ja ɗin nan suka wahala sosai gaskiya. Saboda haka dan Allah a yassare, a ɗan yi ɗan daidai daidai, ba can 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 ba, ba kuma ƙasa ƙasa can ba. An gane? In ana son a haka a bari sai an zo lokacin tahajjud can. Wannan kan dama duk wanda ya kaga ya zo tahajjud, to dama da shirin sai ya zo. Ko ba haka ba ne? In saboda tahajjud dama akan ja da yawa, amma haka masalan tarawihi ɗin nan dama ba a cika ja can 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 da yawa ba gaskiya. To gaskiya ina jan hankalin alaramomi, ba wai iya alaramomin nan masallacin ba, duk alaramomin da wannan saƙon yake kaiwa zuwa gare su. Aramma in kana bukatun tilawa ka samu lokacin tilawanka, amma kar ka zo ka zube tilawarka a aramma afan ba da kai nake ba fa. Tilawarka ka samu lokacin tilawa, ko kar ka ce to yanzu tilawa ta zan yi ta ne a sallan tarawihi, gaskiya zaka wahala. An gane? Sannan a ce ana ce wai sai an sauke alqur'ani, wannan ba a wajabta cewa wai sai an sauke alqur'ani a sallan tarawihi ba. Faqra'u ma tayassara alqur'an, duk abin da Allah ya sauke maka karanta, alhamdulillah. Dan haka dan Allah masu jan tarawihin mu a taimaka a yassare, a sawwaka, a yi daidai ruwa daidai gani, kar ya wuce iyaka yadda kuma har mutane za su kaiwa ga wani, wato za su iya kaiwa ga wani munzuri na galabaita. Ina fatan Ubangiji ta'ala ya ba mu nasara, ya taimake mu kuma ya agaje mu. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Allah kuma ya raba mu da dukkan wani mummunan aiki. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar mu Allah ya ƙara musu. Allah kuma ya sa mu gama Ramadana lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Ba lokaci ko tambaya, sai in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da tafsiri. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Allah ya sa.